Sun daje a cikin neman mafita ta asarar jihar Kano. To sai dai kuma suna shirin karewa tare da wani umarnin sulhu a ɓangare na 'yan jam'iyyar APC da ta asara ta Kanan. Wani umarni na shugaban kasa ga kwai da kwarkwatar APC ta Kano a cikin makon da ya shuɗe na neman komawa zuwa sulhunta tsakanin su da jam'iyyar NNPP da ke mulkin cikin jihar a halin yanzu. Tinubu da daga dukkanin alamu ke zaurci masu kayan daɗin na neman hanyar kai ƙarshen rikicin cikin jihar da ya fara ɓangarorin guda biyu a lokaci mai nisa. A jibi Alhamis ne dai aka tsara gudanar wani taron APC ta Kanan da nufin nazarin umarnin na shugaban ƙasa da ke shirin sauya da dama a jihar. Barista Ismail Ahmed dai na zaman jigon APC a Kano.
Za mu je Kano mu zauna da shugabannin jam'iyyar APC na rassuka daban-daban tun daga matakin jiha har zuwa matakin mazaɓa. A zauna da su, a tattauna, a ba su haƙuri, a ce musu to ga abin da ya faru, a karɓi ƙaddara akan cewa Allah ne ke ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so. Mata a yi mu ma mu yi wa kanmu karatun ta natsa ga inda aka samu kurakurai yadda za a gyara kafin mu fara buɗe ƙofofin wasu su shigo. Sannan kuma sai a tafi na biyu akan maganan kamar yadda umarnin shugaban ƙasa ya zo akan cewa mu zauna da su shugabannin jam'iyyar da take mulki a jihar Kano yanzu. Kuma ka san sai an ƙara dawowa, an ƙara shawartawa a tsakanin jam'iyyar APC da kuma an ƙara dawowa gun shugaban ƙasa an shawarta an ga yadda za a yi wannan abu.
Gandujan dai na zaman shugaban APC na ƙasa. A yan kuma da Kwankwason ke takama da jagorantar yaƙin kwaci Kano da ke da tasiri a siyasa ta ƙasar. Kuma a faɗar Buba Galadima da ke zaman jigon jam'iyyar NNPP na ƙasa, duk wani sulhu tsakanin ɓangarorin guda biyu dai to zai kallo tarihin da ke da nisan gaske a cikin siyasa ta ƙasar.
Tinubu dai ya riga sanin Kwankwaso akan Ganduje. Ganduje buƙata na san ransa ya kai shi gun Tinubu tun daga 1992 har aka zo 1999, wanda dukansu suka yi gwamnoni a ƙarƙashin Obasanjo.
Za ku nemi ɓangaren Ganduje a zo a fara zama nan gaba kaɗan, ko kuna jira sai sun zo sun samu?
Waye babba? Shugaban jam'iyyar nawa muka gani? Shugaban jam'iyyar APC ya taɓa yin wata 6.
Saboda haka ku ba ku kalle shi a matsayin mutumin da za ku zo ku haɗu da shi ku saurare shi ba.
Mun kalle shi a Gandujen nan da yake sunkuyawa yake gaida Kwankwaso, baya iya ma kallon ƙwayan idansa, har yanzu a haka muke ganin sa.
Tun daga Aminu Kano da Abubakar Rimi a jamhuriya ta biyu a cikin tarihin jihar Kano na siyasa, an dai sha fama a cikin rikicin ubangida da mai masa yaro. To sai dai kuma a faɗar Farfesa Kamilu Sani da ke zaman ƙwararre bisa batun na siyasa, rashi na aƙida cikin siyasa ta ƙasar ya saka sabon sulhun da girma fasalinsa na iya aiki cikin jihar da Tinubu ke shirin ya mallaka a nan gaba.
Yana so ya gina jam'iyyar APC a nan Kano yanda shi Tinubun zai ci gajiyar a zaɓe na 2027, domin duk in ka kalli take-taken Tinubu a yanzu, kawai yana ta shiri ne yanda zai share wa kansa hanya a 2027.
Abin jira a gani dai na zaman tasirin sulhun bisa makoma ta siyasa cikin jihar da kila ma tattalin arziki da zamantakewar al'ummar ta. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.